To gaskiya ni ina da ɗan bambancin ra'ayi da shi ta fuska ɗaya. Wannan kashi 30% ɗin ni ina ga yayi yawa gaskiya. Za a iya rage shi saboda in ka auna a tsawon shekarun nan rijiyoyi nawa aka iya ganowa. In aka rage shi ma ya koma kashi 10% ko kashi 15% watakila zai fi. Sannan wato abin nan gaba ɗaya ya kamata gwamnatin tarayya, musamman shi Bola Ahmed Tinubu, ya kamata ya gane ya tunanin mutane su yake a kan yadda yake aiwatar da waɗannan manufofi nasa. In baka manta ba, an zo an kafa ma'aikatar kula da kiwo wacce ake ganin an yi ta ne saboda amfanin 'yan arewa. Amma minista wanda yake na wannan fannin na harkokin kiwo da ya je gaban majalisa ya ce ba a ba shi naira ɗaya ba a kasafin kuɗin da ya gabata na bara. Har aka yi aka gama ba a ba shi ko naira ɗaya ba. Tun dai kuɗaɗen da aka bayar na fara ma'aikatar naira biliyan 20 da su ne ake ta maleji, ake ta maleji har zuwa yanzu. Da ya je gaban majalisa minista ya faɗi wannan magana. To kaga an zo an kafa ma'aikata ka kamar yaudara 'yan arewa akai. Ba a ba da kuɗin da za a iya yin aikin ba. Yanzu kuma an zo an ce kuɗaɗen da za a iya tono mai a yankin arewa su ma an kwashe su an mai da su asusun tarayya.
Ba arewa kaɗai ba, arewa waɗannan misalai ne aka ba da ko?
Eh to ai arewa ce yanzu tafi buƙatar maganar haƙo man nan. Ita ce ake wa gori, ake cewa cima zaune, ake ce musu almajirai, duk abubuwa da yawa da ake gaya 'yan arewa. Wanda kuma da kuɗin 'yan arewa ne 'yan arewan ke ganin cewa aka tono mai a kudancin Najeriya. To don haka in yanzu Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da fito da irin waɗannan manufofin da za su sa duk wani arziki, duk wani alfanu, duk wani albarkatu na arewa ba za a iya aiwatar da shi ba. Harkar kiwo an a ba da kasafi ko naira ɗaya an ƙi a bayar, kamar yadda shi ministan ya faɗa a gaban majalisa. Wannan kuɗaɗe na binciken mai na fetur wanda yawanci arewa ita ce za ta fi amfana, ya kwashe su gaba ɗaya ya ce a mai da su can. Kaga wannan abin zai sa mutane su dinga kallon gwamnatin da cewa ana yi ne saboda a yi wa yankin arewa zagon ƙasa. Ya kamata gwamnati ta gane wannan, ko da ita ba niyyar ta hakan ba, to haka ake kallonta kuma siyasa ake yi. Ba yanda za a yan arewa su zauna su zara idanu ana yi musu irin wannan, sannan gobe a zo a ce za a yi zaɓe a musu kamfen a ce ku fito ku zaɓi wannan gwamnatin, sannan su fito su zaɓe ta. Lalle wajibi ne gwamnatin nan ta zauna ta kalli waɗannan manufofi ta kuma gyara su.